'Yan uwa, wallahi mutuwa gaskiya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Shi yasa wannan huɗu ba tamu take kira zuwa ga mutuna burace-buracen da muke da su, amma mu sani akwai abin da zai zo ya ruguza wannan gurin, ya rushe wannan jin daɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ku yawaita tuna wadda take ruguje muku jin daɗi, ya ce ita ce mutuwa. Da haka tana nan zuwa gare ni, tana nan zuwa gare ka. Wanda ta riske su ba su da dabara ba ne ko wayo ko ƙarfi, lokaci ne yayi kuma dole a amsa kiran Allah. Da haka kai ma ka zauna cikin shiri, wallahi ko a kusa ko a nesa wannan rana tana nan tafi. Ya koyan kwa masu albarka, duk wani ɗan adam da ka gani a nan gidan duniya yana da wani guri da manufa da yake so ya riske shi, yana da wani abu a ran shi da yake so ya ga wannan abu ya tabbata. Amma a tare da haka akwai wasu daga cikin mutane waɗanda wannan dama ta riga ta subuce musu tuni, sun bar wannan gidan duniya, sun rusuna zuwa ga gidan lahira, an shiga dogon jira, sun ga lahira ƙuru-ƙuru, kuma ba halin su dawo su gaya ma wani halin da suke ciki. Wanda ya shirya don kansa, wanda bai shiri ba don kansa. Waɗannan mutane da suke cikin kabari, jiya fa ba da jimawa ba suna rayuwa ne a tsakankanin mutane, amma a yau an wayi gari suna ƙarƙashin ƙasa. Duk zafin ranar da kake gani ba su da leman da ke kare su. Duk ruwan da kake ganin yana sauka ba wanda ya isa ya tara wannan ruwa ya riski jikinsu. Kuma wannan rana kai ma tana zuwa zuwa gare ka, kamar yadda ni ma tana zuwa gare ni.